La ilaha illallah anna ma'anaha la hakimiyyata illallah. Wasu na cewa lalle ma'anarta in an ce la ilaha illallah, ma'anar shi la hakimiyyata illallah, ba sarki sai Allah, ba mai hukunci sai Allah. Wasu na cewa haka. Kaga wannan ka an samu matsala ko? Da dama iyayenmu da kakanni haka suke faɗa. Har a yanzu ma da za a yi magarin Sokoto Gate a rinka tambayar mutane ma'anar kalmar shahada, za ka ji an ce ma ba sarki sai Allah. To wannan kuskure, ba daidai ba ne ka ce ba sarki sai Allah. Kai da kanka ka san ƙarya kake. A Sokoto da sarki, in ka ce Gwandu akwai sarki, in ka yi Zamfara akwai sarki, in ka ƙara ka yi Katsina akwai sarki, ka ƙara ka yi Zaria da sarki, ina da sarki. To magana cewa ba sarki sai Allah, kaga wannan ai bai yi ba. Kaga wannan na nuna ma kenan dukkanin sarakunan da ke akwai alloli ne su ma. Kaga wannan bai daidai ba. Wannan ma'anar kuma yana ɗaukar ma'anar cewa ba mai hukuntawa sai wa? Eh? Sai Allah. To shi wannan ba daidai ba ne. Kamar da muka san ai shugabanni suke da yuka da nama a hannunsu, suke hukuntawa ko su wakilta masu hukuntawa, alƙalai. Kuma in alƙali ya ƙare abin da yake yi, duk hukuncin da yake babba na irin na kisa da dace wasu gaɓoɓi, to sai an kai ma shugabanni sun sa hannu, sannan a ce a kashe na kashe. Ko alƙali ya yanke mutum hukuncin kisa, bai sai ya zarta ba sai gwamnan jiha ta yi ya sa hannu a kashe wanda za a kashe, sannan za a kashe. To magana cewa la hakimiyya illallah, ba sarki, ma'ana ba shugaba, ba wani shugaba sai Allah, kamar da muke cewa da Hausa, ba sarki sai Allah, shine asalin shugabancin da aka sani a addini da kuma gargajiya. To a zamanance ne aka samu magana wani gwamna, wani shugaban kasa, wani ciyaman, wani kaza. Wannan zamani ne tura suka kawo mana wannan da siyasoshinsu shike da wannan. Allah ya tsare.